علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، ‘Yan uwa masu girma, masu daraja, masu albarka, ina mana gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya ba mu wannan zarafi na ɗorawa daga inda muka kwana a wannan darasi namu a maraicen Juma'a a littafin Jami'ul Ulum wal Hikam a wannan masallaci na Uthman bin Affan, wanda ya fi shahara da Banex Plaza, a nan Wuse 2 cikin babban birnin tarayya Abuja. Mun kwana ƙarshen sharhin hadisi na 13, inda za mu tashi sabon faifai, shine hadisi na 14, shafi na 151. In an ga hadisin, shine ya ce: alhadithun rabi ashar عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Fassarar wannan lafazi da muka ji, an karɓo ruwaya daga sahabi mai girma Abdullahi dan Mas'ud, wanda Abdullahi dan Mas'ud, a kamar yadda aka sani, ɗaya ne daga cikin abadila waɗanda suka shahara da ilimi a garin Madina tun rayuwar ma'aiki alaihi salam. Akwai shi Ibn Mas'ud, akwai Ibn Abbas, akwai Ibn Umar, akwai Ibn Amru bin al-As, dukkansu Abdullahi, Abdullahi, Abdullahi ne. Sannan Ibn Ummi Abd shine wanda ya ce, wallahi da na san inda zan samu wani wanda ya fi ni sanin Ƙur'ani, bin in dai zai yi wa a kai gurin da yake da ko ina ne na hau na je na same shi. So shi Ibn Mas'ud, Allah ya yarda da shi, shine ya ruwaito wannan ruwaya, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yahillu damu mri'in muslim, mutum musulmi jininsa baya halatta. Ma'anan halartar jini shine a kashe shi. To baya halatta a kashe musulmi, a ɗauki ransa, a halartar da jininsa, illa bi ihda thalathin, sai dai da ɗayan dalilai guda uku. In wannan dalili ya afku, to ya halatta zub da jinin musulmi. Shi ma ba mutanen gari za su yi ba, za a koma ne hukuma ta yi. Hukuma ita ce za ta tsaida haddi ta zartas. Menene ihda thalath, ɗayan ukun nan? Sai ya ce a sayyibu zani, na farko magidanci idan ya yi zina. A sayyib yana nufin wanda yake da aure ko ya taɓa aure. Azani idan aka kama shi da zina, kamawar da musulunci ya ce da shaidu huɗu, kuma babu bambancin kalamin shaidun, duka ya zo bai ɗaya, ba kuma mitin suka yi ba. Wanda wannan a tarihin musulunci an ce ba a same shi 100% ba, sai dai wanda ya kawo kansa ya ce yayi shi. Wannan an samu tun daga zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kama alghamidiyya wadda ta zo ta ce hamma ciki gare ta na zina. So saboda haka na farko shine sayyibu zani, ya halatta jininsa ta ɓangaren hukuma ta zartar masa da hukuncin kisa a shari'ance, a jefe shi. Mun ji ɗaya. Wan nafs bin nafs. Na biyu, dalilin da ke sa jinin musulmi ya halatta shine a samu mutum ya yi kisa. To yadda ya kashe rai, to shi ma bin nafs, a ɗauki ransa, shine an nafs bin nafs. Don haka a sannan jinin shi ya halatta a kisa da aka same shi a kai. Amma wannan kisan, kamar yadda ya kamata a sani, kisa ne na ganganci, kuma Hukuma ta zartar da cewa ta bi dukkan hanyoyi, ta samu ba wani yadda za a iya kaucewa daga kiran shi kisa na ganganci. Amma dan mutum ya yi kisa na kuskure, to yadda Allah ya ce fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina, za a ba da diya ma wanda aka kashe ma ɗan uwa, kuma za a yi kaffara. Wannan shine kisan kuskure abinda ake kenan. Amma kisan ganganci, to za a kashe wanda ya kisa. Mun ji biyu. Wattariku lidinihi almufariqu lil jama'a. Mutum na uku musulmi da ya halatta jininsa shine wanda aka kama da laifin ridda. Wannan kalmar ridda, asali sahabbai sun yi ittifaki wanda ya ridda ya halatta a kashe shi. Shi ya sanya Sayyidina Abubakar ya yaƙi riddaddu. Har Umar ya ce masa, ya za ka yaƙe su alhali sun yi kalmar shahada? Ya ce wanda ya bayar da sallah ya hana zakka ba musulmi ba ne. Daga nan ne Umar ya ce sai na gitta da ayar Suratul Ma'ida, sai na ji kamar yau ta sauka a mamadin maganar Sayyidina Abubakar. Ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, cewa duk wanda ya ridda daga addininsa to Allah zai kawo wasu mutane. Ya ce sai na ga kamar Allah na cewa Allah zai zo da Sayyidina Abubakar da wanda suka mara masa baya su yi maganin riddaddu. Su wannan su ne guda uku. Mutumin da ya ba addininsa shi ma jininsa ya halatta. Kuma ku dibi guda uku nan, dukkansu suna cikin muƙabil tabbatar da daruriyatul khams, cewa an kawo addini ne don a tsara ababe biyar ma ɗan adam. Abu na farko shine ransa. Kun ga ina za mu ga wannan a hadisi? Annafs bin nafs, cewa da musulunci ya ce wanda ya kashe a kashe shi, to wannan hukuncin shine zai rayar da wani ba za a kashe ba. Da haka musulunci ya kare rayuka. Don in ka san in ka kashe za a kashe ka, to ba za ka kashe ba. Shi sa Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun, lallai ne cikin ƙisasi kuna da rayuwa. Ma'ana inda za ku tsai da ƙisasi to ku da kun rayu. Duk wanda yake yin kisa a yau, sanin ba za a iya cin masa a kashe shi ba, shi yasa zai yi. Amma in ya tabbatar shi ma tashi ta ƙare, ba zai kashe wani ba. Kaga ya bar wani ya rayu, shi ma ya rayu. Wannan shine abu na farko da musulunci ya zo tsarewa, shine rayuka. Na biyu, musulunci ya zo tsare mutunci. A ina za mu ga wannan a hadisin? A sayyibu zani. Zina tana barar da mutunci. Shi sanya musulunci ya tanaji wanda aka same shi da wannan al'amari, to hukuncinsa a kau da shi daga doron ƙasa. Daga nan sai tsaron addini. Shi kanshi addinin ya zo ne don ya ba addini kariya. A ina za mu ga wannan? Shine attariku lidinihi almufariqu lil jama'a. Saura su ne hankali. Shi yasa musulunci ya haramta kayan maye da abin da zai gusar da hankali. Sai nasaba wanda zina ta shiga ciki. To wannan su ne kusan wannan hadithin. Kun ga ya tattaro daruriyatul khams, amma ya lissafa thalatha wanda za su iya ninkuwa su je zuwa ga khamsa ɗin. Domin na ƙarshe da ban ambata ba shine musulunci ya zo don kare dukiya. Shi yasa ya haramta riba, ya haramta sata, ya haramta algushu, ya haramta duk wani hanyar da za ka ci dukiyar wani. Da haka kai ma wani ba zai ci taka ba. Gane. Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. To daga wannan ɗan takaitaccen hannunka mai sanda mabuɗin kunne zai iya nuna muku mahimmancin wannan hadisin kafin mu shiga sharhinsa.
Domin wannan gabbai za ku gane muhimman gabbai ne da ba gidan da ba su buƙatar sanin wani abu game da su. هذا الحديث خرجاه في الصحيحين من رواية الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن ابن مسعود. Wannan shine isnadin da ya shahara a Bukhari, shine isnadin da ya shahara a Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim at-tariku lil Islami badala qawlihi at-tariku li dinihi. Akwai wani lafazi na Imam Muslim at-tariku lil Islam a ƙarshen maimakon tariku li dinihi, amma wanda ya muwafaka da Bukhari shine at-tariku li dinihi. Wanda ya infiradi yake bantu da shi Bukhari bai goya masa baya ba shine at-tariku lil Islam. Wannan kuma zai karantar da mu ƙarfin haddan magabata da kuma iya riƙon amana. Hatta tariku lidinihi ai shine tariku lil Islam, amma ko lafazin ya sha bamban sai an kiyaye, ba za a tafi a haka ba, sai ka gane eh wannan ya ce tariku lidinihi, wannan ya ce tariku lil Islam. Kuma ku kiyaye wannan amanar da bin diddikin magana yadda aka jiwo ta haka aka kawo ta, to shine ya ƙwaci musulunci daga rigimar duk da ta gitta a duniya tun daga farkonta har zuwa yau. Shi yasa Khatibul Baghdadi yake cewa bin diddiki da gano isnadin tushen magana to shi ɗin nan ɓangare ne na addini. Yace al-isnadu min addini, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi ɓangare ne na addini, ka bi diddikin magana kowa ya yi ta, ka tabbatar da gaskiyarta, ko canjin harafi ba, yadda lafazin ya faɗa haka kai ma ka faɗa. Ya ce ba don isnadi ba a musulunci ai da an sha ta ci barkatai. Ba ku ga kiristoci ba, ha akwai faston da na gani a cikin wani bidiyo clip ya sanya mamunsa cin ciyawa a haraba coci. Cin ciyawa, Allah ya maku karamci, kuma suna ta ci abinsu. Wani kuma ya sa tiƙa-tiƙa da su suka tuɓe wai zai masu wanka kamar jarirai, za a yi masu baptisma, wankan tsarki, matansu da maza. Banda wanda ke cewa a rintsa ido kan wanda ya buɗa, kuma abin da ya gani jakar shi rabon shi kenan. Kaga akwai magana. So amma mu a musulunci da ka motsa za a ce to shi isnadin na ya inganta ko akar makalla, ba wai za a bi ka ba a makance. Wannan shi ya kuɓutar da mu, ya sa kowa ke taka tsantsan ba zai kawo mana yayi mu amsa ba da sunan addini. Allah abin godiya. Wa fi hadha ma'ana ahadithu muta'addida. Akan wannan ma'ana da muka ji na hadisin nan akwai hadisai da dama. Me yake nufi da wannan magana? Akwai shaidu, akwai magoya baya, akwai dinjin waɗanda suka goyi bayan wannan magana, shaidun wannan magana ba wannan kaɗai ba ce, amma dai wannan ce gabanka. Wannan shine malaman sunna suke kira ash-shawahid. Lihadal hadithi shawahidu kathira. Wannan hadisin yana da shaidu na wasu hadisan daban, na ruwayan Tirmidhi, ruwayan Abu Dawud da ruwayan Ibn Majah, sunan Imam Musnad Imam Ahmad, sunan Tirmidhi, duk sun zo da ruwayoyi daban-daban, amma duk suna rufe baya da ƙarfafa wannan ruwaya. Ashe ruwayan mai ƙarfi ce. Fakharraja Muslimun min hadisi Aisha radiyallahu anha, sai ya fara sardo su wanda ke goyon baya suke da wani lafazi mai kama da wannan amma ya sha bamban, saboda haka ba su ruwaito shi ba. Shi kanshi Muslim ya ruwaito daga Nana Aisha radiyallahu anha, ita ma mithlu hadisi Ibn Mas'ud. Kaga kamar banda Ibn Mas'ud, Nana Aisha ma ta ruwaito irin wannan lafazin. Wa kharraja Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah min hadisi Usman radiyallahu ta'ala anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai sahabi na uku Usman bin Affan, shi ma daga ma'aiki alaihi salam, amma nashi lafazin sai ya zo a la yahillu damin ru'in muslimin illa bi ihda thalathin. Jinin musulmi baya halatta a taɓa ran shi sai dai da dalilai uku. Sai ya ce rajulun kafara ba'da islamihi, mutumin da ya kafirta bayan da musulmi ne, aw zana ba'da ihsanihi, ko ya zina bayan ya taɓa aure, aw qatala nafsan bi ghairi nafsin, Ko ya kashe rai ba tare da rai ba. Kun ga nafsin abin da ke a wannan, amma akwai wani a gaba maimakon ƙarshe, wani ya zo farko maimakon farko, wani ya zo tsakiya. Kawai wannan ya sa Bukhari bai ruwaito shi ba, Muslim bai ruwaito shi ba, sai ya zo daga hadisin Usman bin Affan, amma a wurin Imamun Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah. Don haka sai a ce tantagaryar tsintsan ƙarfin shi shine ya zama hadithul hasan, zai iya zama ma sahihi ala sharti Muslim ko ala sharti Bukhari da Muslim, lakin lam yukharrijahu, kamar yadda yake a cikin Mustadrak na Imamu Hakim. To daga nan sai ya ce wa fi riwayatin lin-Nasa'i rajulun zana ba'da ihsanihi fa alaihi rajul. Shi kuma Imamun Nasa'i ya keɓanta da wannan ruwaya bayan ya yi masu tarayya a waccan ruwaya ta Usman bin Affan. Ya ce ita ruwaya ta Nasa'i sai ta zo rajulun zana ba da ihsanihi fa alaihi rajul, mutumin da ya zina bayan ya aure to lallai ne a jefe shi. Au qatala amdan fa alaihi alqawad, ko yayi kisa da gangan to shi ma za a zartar masa da haddi. Aw irtadda ba'da islamihi fa alaihi alqatl, ko ya ridda bayan musulmi ne to hukuncinsa kisa, nan ne jinin musulmi ya halatta. Wa qad ruya hadha al-ma'na an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam min riwayat Ibn Abbas wa Abi Huraira wa Anas bin Malik wa ghairihim. Yace wannan ma'anar yanzu lafazi muka ji wanda ya kama da lafazin da ke cikin hadisinmu. To ya ce amma in ka koma da abin da ke da ma'anarsa, ai an samu baya ga Nana Aisha, baya ga Usman bin Affan, baya ga Abdullahi bin Mas'ud, an samu Abdullahi dan Abbas, an samu Abu Huraira, an samu Anas dan Malik, dukkan su sun zo da ruwayar da take da ma'anar wannan amma ba lafazin nan ba. Wa qad zakarna hadisa Anas fi ma taqaddama, a cikin jerin lissafin mu na baya har mun ma ambata hadisin Anas. Wa fihi tafsiru anna hadhihi thalath khisal hiya haqqul islam allati yastabahu bihi damu man shahida an la ilaha illallah. A ruwayar sai ta kawo cewa wannan su ne kaɗai dalilai guda uku wanda jinin musulmin da ya faɗi kalmar shahada ya halatta. Wannan Muhammadu Rasulullah. Wal qatl bi kulli wahida min hadhihi al khisal al thalath, cewa kowane ɗaya ne ake kisan mutum da shi ba sai yayi ukun duka ba. Ya ce to wannan cewa duk kowane ɗaya ya halartar da jinin mutum muttafaqun alaihi, kowa ya yarda da haka bainal musulmi na tsakankanin musulmi, ba wai ɗaya kaɗai, ba wai sai ya haɗa duka uku ba. Don haka fa amma zina sayyidi fa ajma al muslimuna ala anna hadhihi haddihi ar-rajm hatta yamut. Amma zinar bazawari wanda ya taɓa aure katangagge, to an yi ittifaqi shine a jefe sa har sai ya mutu, ko su ma ya yi ba za a bashi ba. Ko da ya yi kamar ya mutu aka ga zuwa lokacin da ya ji sanyi-sanyi ya ɗan farfado, sai an dawo an yi da jefe shi, sai dai ya mutu nan shine an zartar da haddi. Kuma kun ga yau yadda zina ta zama kwalliya, inda an tabbatar da cewa ana haddi, 'yan mata da sun kuɓuta. Ku jiba wani da ya shigo social media wai shi ƙwallon shege, yana tallar 'yan matan da ya zamna tare da su a Bauchi, sama da 50 fa, kamar ɗan akuya, kuma bai jin nauyi, har ma cewa ake diba ka gani mai kallo ko mamanka na layi baka sani ba. Wasunsu ma sun mutu, wasunsu sun yi aure sun hayayyafa. Ɗazu na sake bin abin sai na ga an aika shi gidan gyaran hali. Amma dai za ku iya ganin irin jur'a ta mutane, ma'ana ta wurin rai da ƙarfin hali. Idan har ma ka yi ɗin Allah ya rufa ma asiri, to ai da sai kai ma ka rufa ma kanka asiri. Ku diba fa, Hadisi cewa yayi kullu ummati mu'afan illa al-mujahirun, duk mai laifi a al'ummata manzon Allah ya ce Allah na iya yafe mashi, amma banda mai tallatawa, banda mai sanarwa. Ya ce ka kwana ka yi ni cikin dare ka yi ma Allah saɓo, baka ma ji da rashin kunyar da kai ma Allah a keɓance ba, yanzu ka zo tallatawa kake. Wato cikin tallatawa kamar nuna cewa rashin kunyar ka da kake nuna ma Allah ta fi ƙarfin tunanin mai tunani. Kuma shi mai zuwa yana yayi kamar irin gatsan nan ne, nuna shi ya fi ƙarfin doka, kuma baya kunya kowa, baya jin nauyin kowa. Sannan abin da ya sa aka ce shi ba zai ganta da sauƙi ba a wurin Ubangiji, saboda yanzu yana gayyata wasu ne da ba su iya ba su koya. Don haka yanzu bala'in ya wuce a kan shi ne ma yake ya game, shi yasa shari'a ba ta sassauta masa ba. So nan gurin yake cewa an yi ittifaƙi wanda ya yi zina katangagge shi kam a jefe shi har sai ya mutu. Wa qad rajama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Ma'iz wal Ghamidiyya. Wannan biyu su ake buga misali da su ko'ina a cikin tarihin sunna, cewa manzon Allah da kanshi ya jefe Ma'iz, sannan ya jefe wanda dukkan su biyu ba kasa aka yi ba ta hanyar shaidu huɗu ko wani ya kawo labari. A'a, musulunci bai tarihin wanda aka kama ta hanyar shaidu ba. Wannan ma Ma'iz da Ghamidiyya su suka kawo kansu wajen ma'aiki da kansu, kuma suka ya kau da kai, suka maimaita ya ƙara kau da kai, ƙarshe ya yi kamar bai ji ba. Suka ce sun yi zina a tsarkake su, ya nuna kuma san ko meye zina. Ita Ghamidiyya ce ta yi ma wai batun shaidar zina ciki ne da ita, kuma waye zai ce ba a yi ba. Alaihi salam ya ce to ta tafi sai ta haife, laifin nata ne ba na ɗan ciki ba. Inda za ka gane musulunci shi ya san haƙƙin ɗan adam. Shirme ake na ya na sanin wai wani haƙƙin ɗan adam. Ya ce ba ɗan ne ya laifin ba, don haka ba za a kashe ta ba da ɗan a cikinta, a bari har sai ta haife. Haife ta zo da shi, ce a koma har yaye. Ma ta nuna cewa ta yaye, sai ta zo tamna abin da ya na da ce ta amshe shi, a je ta lulluɓe jikinta a jefe ta. Kuma manzon Allah ya ce ku sa ta alƙibla in mata sallah. Umar yake cewa a tasalli alaiha wa qad zanat, yanzu kai mata sallah alhali zina ta yi. Yace to Umar, wace tuba kake so wadda tafi wannan wadda ta yi? Tana da sama da an jadat bi nafsiha, ran ta fa ta ba da dan Allah ya yafe mata. Wallahi tubanta da za a raba wa mutanen Madina na yau da sai ta ishe kowa, tubanta ita ɗaya. Akan haka sai mu gane da wannan ne aka karantar da mu duk wanda ya yi laifi aka tsaida mashi hukunci na shari'ar musulunci, to har lahira ma ba za a tada hukuncin ba. An riga an wuce gurin, an gama kenan. Amma duk wannan sakin layi da ake jawo na penal code na waye code, to in an je lahira sai Allah ya tada hukunci, sai an tada ba can za a yi ba lauya ba kowa, ka kwaci kanka. So dai a taƙaice ittifaƙi ne na cewa mutumin da ya yi zina a jefe shi har sai ya mutu. Manzon Allah ya jehe Ma'iz, ma'ana ya yi umarni an jefe shi, ko ba shi ya ɗau dutsen ya jefa ba, amma shi ya jefe. Haka nan Ghamidiyya ita ma. Saboda haka wannan wani bai isa ya ce bai faru ba. Amma ina aya ko hadisi da ya ce ya faru? Umar ya ce wallahi ta faru kuma Allah ya saukar kuma mun yi aiki da ita, amma daga baya muka neme ta muka rasa. Na haka ayar jefe mazinaci tana daga ayar da Allah ya saukar aka yi aiki da ita, amma yanzu ba ta a Ƙur'ani lafzan, sai aiki da ita ake yi. Tana daga cikin Ƙur'anin da babu shi a cikin mushaf, amma Ana aiki da shi a daidai sadda akwai Ƙur'anin da gashi a amma ba da shi ake aiki ba. Misali da Allah ya ce wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atun min mutum huɗu shaida ga wadda ta yi zina. Sannan sai Allah ya naha minkum fa'azuhuma. To fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti shine mahallin shahid. Idan suka ba da shaida ta yi zina, to a tsare ta cikin gida hatta ya tawaffahunna al-mautu, har da mutuwa za ta ɗauke ta. Kun ga yanzu ba hukuncin mazinaciya kenan ba. Saboda haka ya zamanto wannan lafazi ne na Ƙur'ani a karanta, amma aiki ba a kan shi yake ba, ba tsarewa ake a ɗaki ba har sai ta mutu. So dai gashi nan gurin aw yaj'al Allahu lahunna sabila. In ka dibi Ibn Kathir a tafsirin shi, sai yake ce ma sahabbai ta'alau qad ja'ala Allahu lahunna sabila, ku zo ku ji, ku zo ku ji, Allah ya masu mafita. Azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin. Wannan shine hatta ya ta'ala Allahu lahunna sabila ta wadda ta yi zina ya yi zina ba a taɓa aure ba, a masu bulala mi'ata jalda. Wasayi as-sayyibu was-sayyiba, su kuma da ya zanto makatan gagge da katangagga, farjumuhuma albatta nakala min Allah wallahu azizun hakim. A jehe su har mutuwa, wannan shine hukuncin Allah. Allah ya mabuwayi ne mai hikima. Haka ayar take, amma ba ta yau a Qur'ani. Saboda haka annabin rahma ya yi aiki da ita ya jefi Ma'iz har ya mutu, ya yi aiki da ita aka jefe Gamidiyya. Gashi nan malam ya ce wa kana fil Qur'an, ya kasance ayar rajimu akwai ta a Qur'ani, alladhi nusikha lafzuhu, wanda ya zan an share lafazin amma babu lafazin, amma aiki akan shi yake. Ga yadda ayar take: washaykhu washaykhatu idza zanaya farjumuhuma albattata nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Haka ayar take. Dattijo da dattijuwa idan sun yi zina a jefe su har abada, ma'ana har mutuwa. Hukunci daga Allah, Allah mabuwayi ne mai hikima. Haka ayar take. Wa qad istanbata Ibn Abbas ar-rajm min al-Qur'an. Ibn Abbas shi kuma kun san cewa kwamfutar Ƙur'ani idan ka samu Ibn Abbas a sadda ba kwamfuta to shine kankat. Abinda duk kake so kana zuwa gaban shi kamar za a ce kayanka ya tsinke ƙashin kaba. An san wannan Hausa? Kayanka ya tsinke ƙarƙashin kaba. Wani bai ma san kaba ba. Alhaji Bala na ɗaka bai kallon na waje ba ko? Kaba da aka sani wani za a ce tsiro ne wanda ake fidda igiya a jiki. So yayin da ka samu kaba kamar ka samu igiya ne. To sai kana tafiya ka yi ɗori ɗafinin kila da rama da meye ka har haɗa kai, kawai kana zuwa wajen wannan kaba sai kayan sai ya fashe. Kaga ga abun ɗauri kawai sai dai, amma wanda ya tashi da igiyar roba ina ya san kaba. Na'am, ana tabarmar kaba, ana mafecin kaba, ana igiyar kaba, ana faifan kaba, ana duk gasu nan, mangala, taiki, duk na. Amma wani duk sunan nan da ka faɗa bai san ɗaya ba. Na'am, a Abuja ne ake ce ma wai mai rumace, ya ce wai Hausa ce. Da haka Abdullahi ɗan Abbas shi ya ce ba ma sai kun kawo wannan ayar ba, ina da yadda za ku gano jefe mazinaci da mazinaciya a Ƙur'ani. To ta yaya ɗan Abbas ya ce ku diba ƙaulihi ta'ala ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir. Kun ji wannan aya? Bari in fassara mana. Ya ku ahlal kitabi, manzanmu ya zo maku, A sadda ya zo ya same ku da abin da kuka sani a cikin littattafanku, amma a cikin littattafan naku akwai wani hukunci kuntum tukhfuna, kun kasa, to ya zo don ya fiddo wannan ɗaya daga cikin wannan abubuwan da kuke ɓoyewa. To kuma an sani cewa a cikin Attaura Allah ya ce man zana rujim, duk wanda ya zina a jefe shi. Shine Allah yake cewa qul fa'tu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin. Wasu su sai suka ƙaryata cewa babu wannan ayar, sai Allah ya ce ka ce masu ku zo da Attaura. Abdullahi bin Salam ya ce su kawo ta, ni zan nuna inda take. To shine suka kankare ɗigon da ke jikin jim, sai ya zo da ma'ana manzana ruhima, wanda ya zana a karrama shi. Shine yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, haka Yahudu suke. Saboda haka Ibn Abbas a ƙarƙashin wannan kuntum tukhfuna min alkitabi ya ce rajmu ne suke ɓoyewa, kuma Allah ya ce manzo ya zo da wannan hukunci da suka kasance suna ɓoye shi. Da haka Ibn Abbas ya ce ƙala faman kafara bil rajmi faqad kafara bil qur'ani min haythu la yahtasib. Duk wanda ya kafirce ma jefewa to ya kafirce ma Qur'ani ne bai sani ba, saboda Allah ya ce manzon Allah ya zo ma Ahlul kitabi da abin da sun san akwai shi amma sun ɓoye shi. So kaga meye wannan ittifaqan zamanin ma'aiki, ruwayar na a Bukhari cewa wannan aya ce suka ɓoye, suka yi ta rigima da wata ta zina cikinsu, suka ce su a wurinsu ba a jefe mazinaciya. Ma'aiki ya ce a taurata kuma jefe ta ake, suka ce babu wannan. Ya ce to qul fa'tu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin, ku kawo a tauran ai tilawata ku gani in babu. Da suka kawo sai suka sa yatsa suka rufe gurin. Waccan ruwaya ta ce suka kankara ɗigon jimin ɗin. Kaga rujima ruhima, wanda ya san rahama ba rajima ba ce, rajimu jefewa, rahama kuma kowa ya san fassararta. Don haka duk wanda ya ce ƙarya ne rajimu, kamar ya ƙaryata wannan ayar da babu saɓani a Ƙur'ani akwai ta, ita kuma ta tabbatar da ayar rajimu wadda take a Attaura. An gane? Duk wanda zai iya kafa wannan hujja, wato wani irin tsawa ce da kwaran kwatsa dubu a kan ɗan Kala Ƙato masu taƙamar cewa ba sa buƙatar hadisi. Sai ka ce masa menene Ƙur'ani ya ce game da mimma kuntum tukhfuna min alkitab, me wannan abu? Ai dai ka ce ma farratuna fil kitabi min shi, komai akwai a Ƙur'ani, sai ka gano min shi. Ce to shi dai malamin shi, wani muƙabala da na ji ana yi, shi dai malamin shi bai fassara mashi wannan ma. Ya ce wato malamin ka zan yarda da shi, kai ka ce baka yarda da annabi ba. Malamin ka ne daidai ko annabi? To kai ka ce baka yarda da annabi ba, amma ne ma kake ka ce yanzu malamin ka ya ce, to waye malamin ka da ya fi annabi? So dai mun ji wannan ba. Thumma tala hadhihi al-aya wa kana ar-rajmu mimma akhfaw. Bayan ya tilawa wannan aya sai Ibnu Abbas ya ce rajmu na daga cikin abin da Ahlul kitabi suka ɓoye. Yanzu fa kamata a ce haccoci abin da suke ma mazinata kenan, amma yanzu faston ma ne ake kamawa da 'yan yara matsiyaci, kuma wai bai aure saboda shi wai mai tsoron Allah ne, amma an kama shi da yaran mutane da matan wani ma da kuka ji a Barkati Family ana cewa rana ɗaya ya kwashe 'yan mata kusan guda 10 duka a cocin nashi ne. Haka kuma da ya ga ka zo da ya kyakkyawa sai ce ya raba ku, kuma har abada ba ta ba ka ba ka ba ta, ya ƙwace. Da makami da haka ya karanta wannan aya ya ce kanar rajimu mimma akhfa, akhrajahu an-nasa'i wal Hakim wa qala sahihul isnadi wa yustanbaqu aida min qawlihi ta'ala. Har yanzu za a iya gano rajimu a wata ayar ba wannan ba, da Allah ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu Lilladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillah wa kanu alaihi shuhada fala takhshawun nasa wakhshawun ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. هيا زوا وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم. Wannan ayoyi na nan cikin Suratul Ma'ida. Ya ce a ƙarƙashin wannan ayoyin nan ma ya gano abin da ya shafi wannan matsala ta jifa. Ya lokaci. Wa qala Zuhri, wa qala Zuhri, wa qala Zuhri, wannan malamin Imam Malik ne, shine Muhammad bin Shihab az-Zuhri, ya ce balagana annaha nazalat fil yahudiyyin alladhina rajamahum an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Waccan ayoyi na ƙarshe ta wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul adh-dhalimun fa ulaika humul fasiqun, ya zo ne a Yahudawan da suka ce ba jifa ba jifa. Allah ya ce wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba kafiri ne, azzalimi ne, fasiki ne. Ya ce to ta sauka ne kamar yadda Ibn Shihab Zuhri ya faɗa a zamanin manzon Allah sadda ya kawo cewa hukuncin mazinaciya ku a jefe ta, suka ce ba dai da Ƙur'ani kai mana hukunci ba dan ba mu yadda da shi ba. Ya ce a'a, da Attauran ya yi hukunci. Suka ce a'a, wannan ba sha Attaura. Shine ya ce kul fatu fatluha in kuntum sadiqin. Saboda haka ma'aiki ya ce hukuncin da Attaura ta ce a ma waɗannan shine jefewa. Wa qala inni ahkumu bima fi taura, annabi ya ce zan muku hukunci da abin da Allah ya saukar a Attaura. Wa amara bihima farujima, ya ce a ɗaure su aka jefe su har mutuwa. Shine suka je suna ta gunaguni, su sun kawo a yi musu hukunci da Attaura, an musu hukunci da wa kharraja Muslimun fi sahihihi min hadith al-Barra bin Azib qissatu rajm al-yahudiyyain. Hakanan Imam Muslim ya ruwaito daga Barra bin Azib kissan jefe mazinata biyu Yahudawa. Wa qala fi hadithihi fa anzala Allah, bayan nan ne Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, ya kai manzo kakka damu da masu gaggawan fada makafirci. Sannan Allah ya saukar wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Shi dai duka akan wannan ne, fil kuffari kulliha, akan kafirai dukkan ta aka hada wannan. Wa kharaja Imamu Ahmad wa indahu fa anzalallahu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri ila qawli in utitum hadha fakhudhuhu wa in lam tu'tuhu fahdharu wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika min Allahi shay'a. To yake cewa wannan ita ce ta sauka akan waccan matsala. Wa yaquluna tu Muhammadan, abin da Yahudu suka ce ku je ku samu Muhammad, dan su ba su cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce idan kuka same shi, fa in aftakum bitahmimi, idan ya maku fatawa da a karrama wanda ya zina, wal jildi ko a jefe, ai bulale kai, fa khuduhu, to ku amsa. Shine wa in lam tu'tuhu fahdharu, idan ba shi aka ba ku ba ku amsa. To shine ya ce wa in aftakum birrajmi fahdharu ila qawlihi, in koye maku fatawa da a jefe, to wannan ku yi taka tsantsan. Haka ya faɗa har ya zuwa faɗansa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Qala fil yahud, ya ce duk wannan ya sauka ne akan Yahudawa da suka zo suka samu da ya masu hukunci da abin da Allah ya faɗa, ya masu hukunci da rajim, suka ce ba shi a faɗar Allah. وروي من حديث جابر قصة رجم اليهوديين، وفي حديثه قال فأنزل الله إن جاءوكم فاحكم بينهم أو اعرض عنهم، إن جاءوك فاحكم بينهم أو اعرض عنهم، إن سنزوك sun same ka ka masu hukunci ko ka kau da kai. Har Allah ya ce wa in hakamta fahkum, in za ka yi hukunci ka yi da adalci, ila qaulihi wa bai Ta'ala qad amara awwalan bi a habsin nisa'i azzawani. Yace kafin saukar maganan jefewa da farko Allah tabaraka wa ta'ala umarnin da ya ba da shine a tsare matan da suka yi zina a cikin gida, shine fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut, ku a gida har sai mutuwa zake masu. Farkon musulunci. Ana jina? Na'am. Ila ayyat mutuwa ta riske su, aw ya ja'ala Allahu lahunna sabilan, ko wata hanya ta samu ta hitarsu. Thumma ja'ala Allahu lahunna sabilan, daga nan sai Allah kuma ya sa musu sabil ta hanyar saukar da ayar suratul Nur. Ya ta ce: azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Shikenan sai ya zama shine ja'ala Allahu lahunna sabila. Yace to fa fi Sahih Muslim an Ubadata an Annabi sallallahu alaihi wa sallam qala: khudhu anni, khudhu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila, al-bikru bil bikri jildu mi'a wa taghribu am, wa thayyibu bil thayyibi jildu mi'a war rajul. Yace a ruwayan Ubada a cikin Muslim, kawai sai aka ji manzon Allah ya fito cikin hanzari yana ce masahabbai: khudhu anni, khudhu anni, ku zo ku amsa, ku zo ku amsa, ku zo ku amsa. Ina da inda Allah ya ce hatta ya tawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila, to ku saurara, qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Allah ya riga ya kawo masu mafita. Ku ji mafitar: al-bikru bil bikri jildu mi'a wa tagriba am. Ya ce saurayi da budurwa in sun yi zina a bulale su ɗari ɗari, sannan a raba su da garin tsawon shekara guda har aibin da suka yi ɓaci. Wannan shine sabilan. Kaga ya fi sauƙi fiye da wancan na a tsare su har mutuwa. Daga nan sai yake cewa wa sayyibu bis sayyib, amma idan magidanci da magidanciya aka yi zina, to shi sai aka ce jildu mi'a warrajul, a bulale su ɗari ɗari, sannan kuma a koma a jefe su. Kaga sai an masu hukuncin saurayi da budurwa, sannan a masu hukuncin kuma dattijo da dattijuwa. Wa qad akhadha bi zahiri hadha alhadisi jama'atun min al-ulama. Yace da dama daga maluma sun riko da bayyanan wannan hadisi, wa aujabu jildu sayyib mi'a thumma rajmuhu kama fa'ala Ali bi Shirahatil Hamdaniyya. Yace sun riki cewa kafin a jefe mazinaci ko mazinaciya sai an masu bulala 100, kamar yadda Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu ya aikata da wannan mata da ake ce ma Shirahatul Hamdaniya a zamanin mulkinsa. Wa qala: jalattuha bi kitabillahi wa rahimtuha bi sunnati rasul wa rajamtuha bi sunnati rasulillah. Bayan da ya gama sai ya ce masahabbai ko almajiransa: na mata bulala da littafin Allah, sannan na jefe ta da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafin Allah shine da ya ce: azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin min tajalda. Kaga anan gurin kalla kaga shi sai na Aliyu a nashi alif da lam da ke cikin azzaniya lil jinsi ne, istigraq jinsi, na ba bambanci da budurwa da kuma magidanciya, duk ɗaya ne. Don me Allah cewa ya azzaniyatu da alif da lam, wanda yake nuna jinsin su ne gaba ɗaya, ba ana maganan katan saurayi. Allah cewa duk mazinaci namiji da duk mazinaciya mace kawai ku bulale su. Yace to wannan shine littafin Allah da bulale su da shi. Amma ina sunna? As-sayyibu was-sayyiba farjumuhuma, shine sunnar. Ai an gane maganar Sayyidina Ali. Na'am. Saboda haka malam ya ci gaba da cewa yushiru ila anna kitaba, yace Qur'ani ya zo kawai a zanata, sawa'un sun yi aure ko ba su ba. Waja'atu sunna bi rajmi sayyib, sunna ta zo da Jefe magidanci khasa a keɓanci, ma'astinbatihi min alqur'ani aidan, tare da cewa wannan ma mun ji shi daga Qur'ani kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa. Wa hadha alqawli an Imam Ahmad rahimahullah wa Ishaq ibn Rahawayh. Yace wannan shine mazhaban Imam Ahmad da mazhaban Ishaq. Wa huwa qaulul Hasan wa ta'ifatun min as-salaf, shine maganan Hasan, ai Hasan al-Basri da wasu daga cikin magabata. Wa qala ta'ifatun minhum in kana thayyibani shaykhaini julida aw rujima. Wasu kuma suka ce a'a, idan bazawarin da bazawara dattijai ne a jefe su kuma a zane su. Wa in kana shabai ne rujuma bi gairi jaldin, in kuwa matasa ne to kawai tunda sun taɓa katanguwa shikenan za a jefe su babu bulala. La'anna dhanbu shaykhi aqbah, domin a ce dattijo kuma yayi zina abin ya fi muni. Banda kwatira da lalacewa ina kunya. Shi yasa ake cewa shekun zani, dattijo mazinaci, yana daga cikin wanda ake nuna kamar ma Allah ba zai yafe masu ba. Allah na hushi da su. Da matalauci mai girman kai, kowa za ka yi ma girman kai ba ko kwabo. Da mai mulki makaryaci, kai da kana da kuɗi da dole a yadda da kai, mai na ƙarya? Yace ukun nan Allah bai kallon su, bai sauraron su, ba ma zai ƙirga da su ba, suna cikin hushin shi da azabarsa. So dattijo a ce maimakon dattijo an dattijantu a kame kai, a kame mutunci, sai ka ji ana tsohon bariki kuma wai ya yarda. Ai mai waƙa cewa yake in an girma a san an girma, don Allah a rinka tunani. Eh? Haka dai. Kura ba ta zuwa a haka nan. Allah ne ya baka lambar girma. Wane yanzu ina kunyar da kai ka ji kunyar saba mani. So amma sai a ga mutum kuma ya dai a ce ai tsahin bariki ne, ka san su ba su girma, kuma wai ne bai girma. Li'anna dhanba shaykhi aqbah, dan zunubin dattijo ya fi muni a ce dattijo da zina. In matashi ne za a ce to ai wannan abin a tausaya mashi ne, amma dattijo ta me? La siyama bi zina, babu kama a ga dattijo na zina. Wa hadha qawlu Ubay bin Ka'ab, wannan yana daga ra'ayin Ubay bin Ka'ab. Wa ruya anhu marfu'an wa la yasihu raf'uhu, amma an ruwaito ya danganta shi da ma'aiki amma bai inganta ba isnadin, a bar shi dai magana Ubay bin Ka'ab ce. Wa huwa ruwaya an Ahmad wa Ishaq aidan. Wa amma nafs bin nafs, zuwa nan ne ya ƙare magana akan zina. Zai shiga batun in ya kashe rai shi ma a kashe shi. Kun san dama uku, uku ne hadisin ya tattaro. So ina ganin ma iya tsayawa nan ya fi daɗin tsayuwa domin gabaci. Akwai tambaya? Koko da saura? Da sauran minti 5? To a yi tambaya. Na'am.
Kowane hukuncin da aka yi da penal code a kiyami sai an sake kenan na sakin layi.
Eh. A asali dama wannan duk wata shari'a da ba Allah ya yi ta ba, so ba ta zartuwa a lahira, saboda ba a yi ta yadda Allah ya hukunta a yi ta ba. Abin ka ce mai sa an tafi da wuyan nan. Abin da muka gani ina gaya muku, har in na bacci na farka sai na laluba in ji wuya na nan ko ya tafi. Ni gani ne kawai, amma abin bai banni na bacci mai nauyi ba. Kuma na ɗauki fiye da wata ina jin in dai haka kisasi yake, to ko makaruhi bai kamata mai hankali ya aikata ba.
Don ni na ga abin da ya firgita ni, firgicin da ban taɓa tunanin haka ake abin ba. Saboda haka cewa kuna da rayuwa da za a yi shari'ar musulunci a yi ta yadda ya kamata, wallahi za ka ga ita ce hanyar da za ta tsawata. Ai ina ga alhazanku na zuwa Saudiya, ku ga ƙarancin ta'addanci a ƙasar, saboda ana wannan hukunci, kowa yana gudun abin da zai kai shi. Akwai wasu mata uku, akwai wata Hajiya Binta daga Funtuwa da wasu haka da suka zo suna sayayya a gangare haka, wani mai irin motar ɗaukar ruwa da ake zubawa gidan alhazai ya zo ya aje ta ya shiga gidan alhazan nan, su kuma suna nan ƙasa suna sayayya. Motar na ashe handbrake ɗin bai shiga ba, kawai ta suɓale ta taho, ana kayya kayya, kafin a ce ma suna sayan gwanjan nan, suna sayan gumama, ta zo ta danna uku daga cikin alhazan mata, ɗaya dai nan take ta sheƙa lahira. To ina gaya muku yadda direban nan ya dinga magiya da ni akai, ina jin larabci wajen sasanci, kada dalilin haka ya zawo shi ma hukuncin kisa ya hau kan shi. Babu wani sassauci a kai idan aka ce da shari'a, wanda yake da hankali ya san zaman lafiya yana cikin shari'a. Allah ya datar da mu. Na'am, shikenan. To alaikum salam. In kun tuna, ma'aiki alaihi salam ya sanya wasu daga sahabbansa sun koyo yaran abokan zamansa. Akan haka ana bayyana cewa farko dai annabi rahama wahayi ake masa, na biyu ƙur'ani yake bashi abin da zai faɗa. Yadda kuka ji Allah ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin, duk abin da ka ji ma'aiki ya faɗa sai in ya keɓance shi to wahayi ne. Don haka da wahayin Allah ya fahimci wannan kalamin. Kuma kaga mu ma yau a karantawan mu da ƙur'ani dalla dalla za mu bi mu ce wallahi tun da ƙur'ani ya ce haka abin yake a Attaura, ba ma shakka, sai dai in ku kuka goge shi, dan mun yi imani Allah bai gaya mana ba sai abin haka yake. Yanzu misali sai kuka ji na ce muku wallahi a Attaura akwai ayar kisasi, sai wani ya ce min a akaramakallah ka ji yaransu ne ko an fassara ne da Hausa har ka gano, ko a ina ka ga Attauran? Sai in ce oh, ban je ko ina ba, Allah ne ya ce wa katabna alaihim fiha. Ƙur'ani ya gaya mana ya ce mun rubuta masa a Attaura annan nafsa bin nafs, cewa in rai ya kashe rai shi ma a kashe shi. Har ya ƙare da cewa wal juruha qisas. Ashe yanzu da na zo na yi rantsuwa cewa akwai a Attaura, a ina na ji? Magana kenan. Na shi kenan. To alhamdulillah, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.